Wannan wata da muke ciki da muhimmancin watan da kuma ayyukan ibada da ya kamata mu lizimta a cikin wannan wata. Wannan wata ta Rajab shine watan da ake cewa watan azumin tsofi, amma haƙiƙa ba watan azumin tsofi kaɗai ba ne, watan azumin mai niyya ne. Wata ne wanda yin azumi a cikinsa akwai lada mai yawa, akwai kuma alkhairi mai yawa. Don haka muke kwaɗaitarwa da a yawaita azumi a cikin wannan wata ta Rajab, amma kar a azumci watan gabaki ɗaya. Kuma muna kira ga duk wanda ake bin shi bashin azumi ya yi ƙoƙari ya rama, ko shi ko ɗan uwansa ya yi ƙoƙari ya rama bashin da ake binsa kafin Ramadana ta kama, domin muna dab da Ramadan ɗin. Tsanani bai wuce sati 8 ba ne za a kama watan Ramadan. To ana so duk wanda ake binsa bashin azumi ya yi ƙoƙari ya rama azumin da yake kansa, ko na wani nasa, ko wani ɗan uwansa da ya mutu da bashin azumi a kansa, to ya yi ƙoƙari ya rama masa, ko kuma ya ba wa wanda suke da haƙƙi a kai shawari su rama wannan azumi ɗin, saboda muhimmancin shi haƙƙi ne na Allah. Kuma idan mutum ya mutu da bashin azumi ana biya masa. Misali, azumi yana da kwana 10 ko 15 ko 20, kuma tun da azumi ya kama bai yi azumi ko ɗaya ba, to sai a rama masa iya adadin wanda ya sha kafin rasuwan shi. Amma abin da ya rage bayan rasuwan shi, wannan ba sa kai shi. Saboda haka muna ba da shawari ga dukkan wanda ake bin shi bashin azumi ya yi ƙoƙari ya rama. Sannan kowa ya yi ƙoƙari ya yi azumin nafila a cikin wannan wata ta Rajab, don wata ne wanda ake azumi da yawa a ciki, amma ba a azumtan watan gaba ɗaya. Ana so a yi azumi da yawa, wato ya kai 15 ko ya fi ma in kana da iko. Amma dai duk kasawa da kar ka kasa uku kam, ka yi ƙoƙari ko azumi uku ne ka yi a cikin wannan wata kafin watan ta ƙare. Da kuma wata mai kamawa ita ce Sha'aban, da kuma dai sauran azimomi wanda ake buƙata musulmai su lizimce su, irin sittu Shawwal, wanda ba wajibi ba ne, amma an kwaɗaitar sosai a yi shi, azumin shida bayan azumin Ramadana ya ƙare, da azumin ranar Arfa, da azumin Tasu'a da Ashura, da azumi ranar Alhamis da ranar Litinin, da azumi uku a kowane wata idan wata ya kai kwana 13 da 14 da 15. Wato wa'annan kwanaki ne da ake buƙata a yi azumi. Wanda kuma zai iya fiye da haka sai ya yi irin azumin Annabi Dawuda alaihi salam, shine yau kana azumi, gobe baka azumi, jibi kana azumi, gata baka azumi. Kame da rayuwanka ya zama haka kullum, kai azumi yau, gobe ka huta, kai azumi jibi, gata ka huta. Wannan shi ma ga wanda yake da ƙarfin himma, wanda yake da iko, in zai iya to yayi, amma babu azumi fiye da wannan. Saboda wani ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa zai yi azumi duk rayuwar shi gaba ɗaya. Annabi ce a'a, bai yadda ba. Sai ya ce masa to zai iya yin wata guda sai wata ɗaya huta. Annabi ya ce masa in za ka iya yi shine ka yi irin azumin Annabi Dawuda, shine wanda muka faɗa, yau azumi, gobe hutawa, a jibi azumi, gata hutawa. To wayannan azumomi ne dai na taɗawu'i wayanda aka kwaɗaitar wa musulmai su zama suna yi. Kar musulmai su riƙa tsoron azumi, saboda azumi a cikinsa akwai alheri. Azumi yana ƙara tsoron Allah, azumi yana niƙa wato gaɓoɓi su bi Allah, kuma azumi na tattara zuciya ya aurar da shi masallaci. Idan mutum yana azumi za ga ya lizimci masallaci. Shi yasa a Ramadana kaga ana cika masallaci, dalilin azumi ne. Da duk mutane suna yin azumin nafila, to da sallolin jam'i ba zai riƙa wuce su ba. To saboda shi azumi akwai alheri da yawa a ciki. A cikin watan Ramadana za mu ji hadisi, Annabi yake cewa sallallahu sallama, idan watan Ramadana ta tsaya ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kulle ƙofofin wuta, ana ɗaɗɗaure shaiɗanun aljanu. To saboda haka shi falalan azumi khasatan ko da ba na Ramadana ba yana da fa'ida sosai. Don haka mu lizimci azumi, Mu forar da gaɓoɓinmu da dukkan aikin ibada wanda aka wajabta mana, kamar yadda salloli biyar ɗin nan suke da nafilfilinsu, haka azumi ma ke da nafilfilinsa. Salloli biyar, kowane sallah tana da nafilar da take ɗaure da ita. Misali, asubahi akwai raka'atanil fajiri, akwai tahiyatul masjidi raka'a biyu, akwai raka'atanil fajiri raka'a biyu. Wannan nafila ne, yana ɗaure wato sallan asubahi. Haka nan sallan azahar akwai raka'a huɗu kafin sallan azahar. Ka shigo masallaci ka yi ƙoƙari ka samu raka'a huɗu. To in kuka yi rige-rige da liman, yaushe za ka samu wannan? In liman ya riga ka, yaushe za ka samu wannan? Kaga shi ne ake so ka riga liman masallaci, ka samu nafila kafin farilla. In an idar da farilla kuma ka yi nafila. Haka da la'asar shi ma ka yi ƙoƙari ka zo da wuri ka yi nafila kafin farilla. Haka bayan sallan magariba ka yi nafila raka'a biyu bayan magariba. Haka nan bayan sallar isha'i ka yi nafila raka'a biyu bayan sallar isha'i. Sannan ka koma gida kuma sai ka je ka yi sallar asham wanda ake yi a Ramadan ɗin nan. To ba Ramadan kaɗai ake yi ba, kullum ma ana so ka riƙa yin asham. Kullum ka riƙa yi raka'a 13 nan ko 11 kullum. Ka ɗora wa kanka wannan, ya zama duk dare za ka tashi ka yi wa'annan nafilfile ɗin. To za ka samu haske a cikin zuciyarka, za ka samu ƙarin imani, kuma za ka samu nutsuwa a cikin rayuwa. Dukkan wasu abubuwa waɗanda suke ƙara himma za ka ga suna shigo maka cikin sauƙi. A taƙaice, a dan zan takaita saboda tsaraba ne na bayarwa waɗanda suka samu halartar wannan wuri a matsayin na mai kawo ziyara. Dama aka ce ziyara ziyada. Allah ya ƙara mana, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muka faɗa, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Sulaiman Halilu daga Bambam, jihar Gombe. Na zo na ziyarci malamina Malam Aliyu, limamin wannan masallaci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Okay.